أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi Allah ta'ala ya koma tattara mu a farfajiyar wannan masallaci na tudu da ke cikin wannan gari na Sunani, kamar yadda muka saba tun farkon dareren wannan wata na Ramadan, wato watan da Allah yake yawaita gafara ga bayin shi da yawaita yin rahama gare su da yawaita yahi zunubai da kuma gafara ga kurakurai, wanda duk muna fatan waɗannan nau'ukan ni'imomi da Allah yake yi ga bayi ne a cikin waɗannan kwanuka, Allah ya sa muna cikin waɗanda an kawa, kuma Allah ya sa mu kasance cikin waɗanda za a ci gaba da yi mawa har ƙarshen wannan wata mai albarka. Wannan dare shine daren 18, daren 18 ga wannan wata na Ramadan, wanda a cikin wannan shekara ta 1445 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam barin Maka koma a Madina. Kamar yadda muka saba, inda duk muka samu kanmu daidai wannan lokaci, Muna ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin wato tafsirin Idahul Ma'an ala Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, aikin da ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Malam Abubakar Ali Albani, da a Jami'atul Azhar yanzu haka yawa littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na marigayi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya kai rahama cikin kabarin shi. Muna cikin suratul Talaqi, kusan cikin ayar farko, sai lokaci yayi muka taka birki, wanda da yadda Allah yau daga inda mun ka kwana a cikin wannan aya, wato daga nan za mu tashi. Idan abokanan karatu da masu sauraro ba su manta ba, farkon wannan aya Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin ƙarshe kuma wanda an mafi girman darajar annabawa, jagoran manzanni. Allah ya ce, idza talaqtumun nisaa, kai da al'ummarka inda duk za ku sauƙi matan da kuke aure da su, fatalliquhunna li'iddatihin, ku sake su suna da iddarsu. Yan abokanan karatu da yan uwa masu saurari ba su manci ba, mun yi bayanin wannan idda ko wadda sai da ita ne ake sakin mace. Allah ya ce wa ahsul idda, ku kiyaye iddan nan kamin ƙare ta. A lura daga lokacin da iddan nan za ta fara zuwa lokacin da za ta ƙare. Muna ƙarƙashin wannan kalma ce ta wa ahsul idda, bayanan da suka zo bayanta sai suka ɗauki hankalin mu har lokaci. Allah ya ce wa taqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, ma'ana ati'uhu fi amrihi wa nahyihi, ku yi ma Allah da'a ga umarnin da ya yi maku, kuma ku hannu ga abin da ya hana ku. Ana maganar saki ne nan, da'ar da za a wa Allah matsayinka musulmi kuma ɗaya daga cikin mabiyi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya turo annabi Muhammad ɗauke da yadda za a yi saki. Sai mace na cikin yanayi na tsarki ko yanayi na ciki, sannan sai a sake ta. To cikin ɗa'a ka ga Allah, ka kiyaye waɗannan lokutan. Duk lokacin da kake ganin zamantakewa ka da matarka bai kamata ta ci gaba ba, to ka kiyaye waɗannan lokutan da za ka sake ta cikinsu. Yana daga cikin ma Allah ɗa'a. Yana cikin abin da Allah ya hana, ga ka saki matarka a lokutan da ba waɗannan lokutan da Allah da annabi suka yi bayanin a saki mace ciki ba. Yin haka ne yana daga cikin abin da Allah ya hana. Ma'ana ka sake ta tana mai al'ada, ko kuma ka sake ta cikin wani yanayi wanda akwai cutarwa gare ta. Yin abin da Allah ya hana ne. Allah ya ba mu ikon guje mishi. Ubangiji ta'ala ya ce, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yahrujna. In kuka saki matanku ya ku al'ummar musulmi, to gakku ce kwashe kayanki ki ban min gidana. Su ma matan da an ka saki, Allah ya ce gasu ce Ai ban zanna tun da ba gidan ubana ba ne, ni gidanmu ne. Wannan ya ɗabi'a mu ce ko? Yanzu ka sake ta, ka gana maka ce to ta gangame kayanta, gakka dai ka dawo ka isko ko da cinciyarta. Wannan Allah ya hana ka ka yi ma matarka haka. Kamar yadda ita ma kankin kanta an hana ta murje idanu ta ce ita wallahi ba ta zama, ai ba shigiya take ba. Ko ba ka sama ana haka. Shine minha hatta tanqadi iddata hin. Gada ku kore su daga cikin ɗakunansu ko su su yi ta su bar ɗakunansu sai sun cika idda su suna nan. To ai yanzu ba haka na aka yi ba. Ah, to in ba haka na aka yi ba, Allah ya ya ce ga yadda za a yi. Kuma babu zama lahiya ga mijin da mata irin bin wannan dokar. Ka sake ta ka ce to zanna, irin lalurar da na saba yi maki kamin in sake ki, Allah ya ɗora min ita hakki gama idda. Kuma ka ji tsoron Allah ka ci gaba da riƙe wannan matakin. Shiwananta, sabulun wankanta, na wankinta, ‘yan lalurorinta da suke tasowa, ka yi mata lokacin da kuna aure. Yanzu tana nan tana iddarka da ka sake ta, duk wannan haƙƙin yana gare ka. Illa an ya'tina bi fahishatin, Allah ya ce sai in sun zo da alfasha. Idan misali ka sake ta tana gidan naka, amma kuma sai ka gane bata kama kanta ba, da ta gama isha'i ta ishe shi ta rabka wanka ta ɗauki kwalliya, to kai daga koma ganinta sai bayan 10:30 ko 11 na dare. Ina ta ka zuwa? Kaga akwai abin tambaya ko? Ko ma ƙiri-ƙiri aka gano, to wancan da ka sani wallahi duk abin da ta ga dama yi ta kai na kacin kawon shiririta, ba ta ga manyan maza ba ta ga ƙananan maza. Kenan ta bayyana fasika bayan ka sake ta. Wakila illa an ta'du ala zawj. Wani kauli aka ce a abin da aka nuhi nan, tana gidanka tana idda, kuma kana iya ƙoƙarinta na kula da ita, haka kawai sai ta zo da harkar ta'addanci. Wai tun da ka sake ta yanzu kawai sai ta zo ta ci ma kwala, in ka isa kashe ni, ko ko ta ƙoƙarin ƙulla ma bala'i bayan ka sake ta, ka bar ta gidanta kamar yadda Allah ya ce, kana iya kulawa da ita, sai kuma ta bullo da waɗannan abubuwan. Fa innahu kan nushuz fi isqati haqqiha. Sai mai tafsiri ya ce to idan misali ka sake ta tana idda ɗakinta, ta zo tana yin alfasha, ko ta zo ta ce ta'addanci za ta yi ma gare ka ko ga matarka ko ga wasu daga cikin ɗiyanka, to yanzu kamar kana aure ne da ita, ta ce ta ƙi kula da kai ko ta ƙi kwanciya da kai. Idan mutum na aure da mace, yanzu in ya kusance ta ba ta ba shi haɗin kai, to kamar ta ce ka bayi min cefane ne, kamar ta ce ka bar kulawa da abubuwan da ya kamata kai min na yau da kullum na buƙatoci na. To in ka sake ta, ta biyo da irin waɗannan abubuwan, to hukuncin shi guda da lokacin da kana aure da ita ta nema ƙiyo, ma'ana babu wani haƙƙi tsakaninka da ita. To tun da haka ta ya kasance yanzu sai a raba kaya. Allah ya ce bi fahishatin, sai ya ce mubayyinatin ko Sai idan sun zo da alfasha wadda a bayyananna, wannan kan fa yukhrajna li iqamati li hadd alaihin. Tunda yanzu ta zama zinaciya, ta zama mai maɗigo, to sai ka bayyana ma hukuma, wanci matata da na saki tana gidanta tana idda, to amma kuma yanzu ga miyagun halayen da na biyu baya, kuma ga shaidu. Idan hukuma ta yarda da shaidunka, ta tabbatar, to yanzu kawai sai ya yi mata haddi. Allah ya ce tilkal mazkurat. Kun ji waɗannan abubuwan da aka gaya muku, ya kuma ‘yan uwa maza da mata, game da sha'anin idda. Hududullah, dokoki ne na Allah waɗanda ya sanya. Ke waɗanda an ka aza maki, in ki yi su, ki tsare su, ki yi su, to yanzu kin kiyaye dokokin Allah. Kai da ka saki kuma ka batta gidanka, kuma ka ci gaba da kulawa da ita har ta gama idda, in ka yi waɗannan abubuwan da aka ce, to dokoki ne na Allah ka bi, kuma iyakoki ne waɗanda Allah ya ce ka tsaya a kansu, kuma ka tsaya. Allah ya ce wa man ya ta'adda hududallah, amma wanda ya tsallake waɗannan iyakoki na Allah, namijin ne ko mace, ya sake ta ya ce kwashe kayanki yi gidanku, bayan shari'a ta ce ka batta gidanta ta yi idda, ya sake ta ya ce to ki zanna ɗakinki, zan ci gaba da kula da ke har ƙarshen iddaki. Ta ce wallahi tunda ba shegiya nake ba ban zama. Kaga ita ma nan ta tsallake doka. Ko ta zanna gidan, amma sai ta zo kuma da waɗancan abubuwa na alfasha da an kai bayani. Sai Allah ya ce faqad zalama nafsa, wanda duk ya haka, namijin ko mace, na tsallake iyaka, to wannan ya zalunci kai ne. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika talaq. Ba ku sani ba, ya kai miji da matarka da ka saki, komawarku ku mai da aurenku bayan sakin da ya afku, ba ku sani ba in an koma ɗin Allah ya farar da wani al'amari bayan komawar taku. Ma'ana dai nan Allah ta'ala shina baku shawara yadda duk abin ya yi zahi, ko da an sakin ne, in an ka huce, to ku yi ƙoƙari ku koma. Mai yiwa bayan ka mai da auren Allah ya farar da wani al'amari, shine fi ma idza kana talaqu wahida. Nan da aka magana ka batta ɗakin ta tayi idda, ko ta zanna ɗakin ta tayi idda, ko bayan ka sake ta ka mai da ita, duk ana magana ne idan sakin ya zan guda. A wasu natayin ko ku ya zan saki biyu, shine aka magana. In ka sake ta saki ɗaya ko saki biyu, kaga in saki guda ne kai akwai kingin giya biyu, in saki biyu ne kai kaga akwai kingin giya guda. To yanzu ka batta ɗakin ta ta yi idda, ke kuma ki zanna ɗakin ki ki yi idda, tunda akwai kingin yaggwai. Idan Ubangiji ta'ala ya kaddara kamin ki gama iddar ya ce ya kama aure ne, shikenan iyaka ku shaidar da mutane. To sakin nan da nuwa wance, gaskiya dai yanzu mun fahimci juna, na dai kama aure na. Kaga tana ɗakinta, akwai wata da duha babu, kina ɗakinki, akwai wata da duha ta yau ba uwarki ka abinci ba, kishiyar uwarki ce kuma ba ku shiri, kina gudun a ɗan bakaki abincin da za a baki bai ishe ki ba, sai kin koma ɗakin uwarki kina buruntun ƙanzo ko ɗan abincin da an ka aje ma 'yan ƙannanki.
Wannan yana daga cikin aibu na a sako ki daga gidan mijinki. Gidanku ne, ubanki ne, uwarki ce, uban naki shi kai wace wannan. Amma har yanzu baki da gadara ga cefanen gidan nan naku. Daidai da uwarki in kin matsa za ki ji ta aza miki faɗa. Ta ƙannanki za ta yi koko taki. Shi na sa saki ba harka ba ne ya ku mata. Saki ba harka ba ne. Shi na sa annabi yake nuna cewa sakin mace mijinta ya rabu da ita daga auren da a tsakaninsu, kamar kama ta ne ka kare mata ƙashin tsara. Idan ka kare mutum ƙashin tsara, akwai shi? Babu shi. To haka saki yake ga mace. Bari ta miji 10 ba uba 10 ba ne. Wannan karatu ne na dolaye waɗanda ba san ciwon kansu ba. In ba takwala ba, ina mai buƙatar ta ce miji 10 ba uba 10 ba ne. Mun ji ba uba 10 ba ne. Amma yanzu auren ke nawa? 10. Aure 10 ga mace kashin kasuwa ne ko kora ya kasuwar ta ne? Kin ga kin kashe kanki. Musulunci bai son rabuwa aure. Haka nan kai ma namiji. Malamai ka cewa inda za ka zanna kana tunanin in zanna da matata ko ga in zanna da matata, suka ce kamin ka yi aure. Amma da zaran ka yi aure, ta zo ta zan ƙarƙashinka, wa alaikum salam, ta zo ta zan ƙarƙashinka, to yanzu ka yi hankuri da ita haka nan, kai ta ƙoƙarin kakkamɓawa inda ka ganin ta yi fawul, ka yi ƙoƙari ka yi duk abin da za ka yi. Can ta yi haci, in akwai yadda za a yi kai maneji, yi maneji, in ku sai an ƙara iska, a ƙara iska, in sai ka biɗo masu haci, uwaye kenan naka ko kuma nata, sai ka biɗo su. Amma ba ka ce ba da ta yi ma saki za ka yi. Wata wadda Allah zai gama ka da ita, manuhar Allah ta ta gana ma azaba. Ƙarshe ka mutu Allah shi ma rahama saboda ganin arkananta. Kamar yadda ke ma kin aure shi kina tunanin ya san bihi, ya san addini, zai iya riƙe haƙƙinki, shi zo shi ta caza ki kamar salula. Ki yi hankuri. Bari magana saki 10 ba uba 10 ba ne. Miji 10 ko? Mun ji ba uba 10 ba ne, ba uba 10 ba ne, amma dai auren ki nawa? Za ki ji daɗi gari ya ɗauka mijinta fa 10. Yanzu wani za ka zanna 11, to mu kan wallahi ba ruwanmu. Duk ƴan uwa masu mutunci ba su yadda ɗan uwansu ya tai ya zanna 11. Ko suna yadda? To yi kai makanki ba ƙawata. Irin yadda jaurawa suka cika mana ƙasa haka. Yanzu da an baka exercise aka ce ka yo ka rubuto mana jawarawan da ashe ku. In ma ba hankali ba sai ka ce a karo ma wani extra, wani littafi. Don wanda an ka baka na farko ya cika. Ita wata saboda dadewa ma bata samu tayi ba, har ta riga ta ɗebe tsammani. Ga watakila dai haka nan za ta komawa wurin rabul ibadi. To ke kuka kirke da mijin? Kuma ya yi magana ai miji 10 ba uba 10 ba ne. Da ke yadda da wannan huɗu ba shi ɗanci. Duk wanda kin ji tana faɗa maki haka nan, to wannan ta yi baya-baya daga karantawa Allah da annabi. Allah da annabi abinda suka so da maza da mata, in an yi aure kowa ya hankuri da juna. In ka ga an rabu, to abu ne ya kai inna na ha. Allah shi ba mu hankuri da junanmu. Shi na sa yake cewa sakin da bai wuce guda ba ko biyu. At-talaqu thalith, amma at-talaqu thalith, in miji ya saki mata ta saki uku, fala tahillu lahu min ba'di, to babu aure fa tsakanin shi da ita bayan saki uku.
An shaida kayi na farko, kayi na biyu, kayi na uku. To gaskiya ba ka cewa ka kama aurenka, babu wannan. Sai hatta tankiha zaujan ghayrahu. Yayin tun da kayi mata saki na uku, to sai ta ce ta auro wani. In ta auro wani na biyu, can zaman bai ba ta hito, to yanzu in ka koma cikin mabiɗa Allah ya ci da kai, ka iya mai kai da ita. Nan kuma sai mun tsura ido ya ku uwaye. Saki uku, inda duk kun ka tabbatar da an yi maɗiyar ku shi, ko ɗan uwanku ko ɗanku yawa mata ta saki uku, tabbas tabbas, to ku yi tabbatun da duk wata ruba da zai zo da ita. Irin masu irin wannan dagangancin na sakin matansu yadda su ga dama, wala za ka isko sun yi kowa lallaɓan mallamai, sun yi kowa ƙaryata sakin da sun kai na uku, sun yi kowa ƙoƙarin su dai liƙe ma matarsu, duk da kuma ga saki uku ya riga ya gudana. Na sha faɗin wani bayani. Wata rana can marici ya yi lis, sai ga wasu mata su uku sai suka sallama min. Sai na koma gehe ni da su. Ita wadda ababa ta ce dama wagga ƙaunar mu ce, ko ƙauna ta ce, ita kuma ga ƙaunar ta nan. To mijinta ya mata saki ɗaya bayan ɗaya har uku, sai ta tashi ta koma gidansu. Shi mijin yana gida ne can daban, tare da ɗayan da a tsakaninsu. Ƙaddara sai ta getta, sai aka tura mijin gidan yari. Yanzu ɗayan suna ina kenan? Suna can gidan ubansu, alhali uban na ina? Yana gidan yari. Za a bai yara haka nan? Kaga ba za a bai yara haka nan ba. Sai aka ba ta shawarar cewa to ta koma wurin ɗayanta, kamin a ga yadda hali yayi uban ya hito. A kwana a tashi kawai sai ga uban ga ya dawo na ɗayanta, tana wa gida ne, kuma sai an ka ci gaba da kwana wuri guda. Bayan mata saki nawa? Saki uku. Kai da lalura sai ta ci gaba da gudana kamar dai lokacin da suna da aure. Kamin a asa sai ga ciki. To duba nan hankalinka zai tashi ba. Wai ita yanzu bata damu da zaman da ta yi ba har ta samu ciki ta haihe ɗan, bata tuno da akwai matsala ba sai da yaro ya kusan wata 6. Shine yanzu an ka zo wurin fatawa. Yanzu nan tsakaninku da Allah, shin da mijin da matar da uwayenta, wane ne za a ce ma ya hilaihi ko ku ya zama cikin rashin network? Cikin su wane ne? Wani malami ne ya kai ziyara gidan mahaukata Sudan. Yana shiga sai ya isko ɗaya daga cikin mahaukata yana ta cewa ni ne annabin ku, ku bi da ku yi min da'a. Mahaukaciwa shi ko gudana can gehe yana cewa ƙarya ka kai, ƙarya ka kai, ba annabi kake ba. Yanzu kaga misali cikin wannan labarin da ka jiya, wa za ka cewa mai hankali? Wanda ka cewa ƙarya ka kai ko? To sai kai malam sai ka tambayi ma'aikatan gidan yari, ka ce ya wancan ya yi wanga hankali? Suka ce a mallam, kamin kai hukunci dai tambaye shi ya an kai zan ba annabi ba ne. Ya ce kai an kai zan ba annabi ba ne. Ya ce saboda ban tura shi ba. Ba shi bai turo shi ba. Kenan yanzu wai zama sama.
Ta da Allah ku dibi wannan labari da ni baku, kuma wallahi cikin garin gani. Wallahi ni kai muku rantsuwa da Allah. Kawai ina jin haka abin da nace musu, ina uwayenku, ko dai wanda ya haihe ku ko dangi ne. Ku tai ku yi musu bayani ga abin da kun ka zo wurina da shi. Amma na ce gaskiya ni ban cewa komi sai na gansu. Su suwa kenan? Uwayen. In kuma ba su iya zakkuwa wurina, to su tai masarauta da magana. Saboda ɗatun ya yi yawa. Garin musulmi, ɗayan musulmi, kuma musulmi. Irin wannan kwaɓawa tana nan. Da haka in ka saki matarka saki uku, wala ba magana wata alaƙa ta aure tsakaninka sai ta auri wani. In kana jin tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. In kina jin tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Magana to ya zaki ba ita aka yi ba. Ai tunda Allah ya ce ga zaki, ga yadda zaki, to an riga an ƙare. Kai kuka ce wai a'a, wai kai ma baka san lokacin da, kai ma baka san abin da haka yi ba, ƙarya duka kai. Baka san abin da haka yi ba, kwanta da ita. Da haka in an yi saki uku ya ku ƴan uwa, ba aure tsakanin wannan matar da shi da ya mata saki uku, sai ta auro wani. Kuma auren na wani, sai wasu sun zanna da wancan ango na ta sabo. Zaman da za a cewa eh tabbas tabbas zama ne na namiji da mata. Ba irin auren gada Hausa aka cewa ba, in auren ɗiban wuta. Kawai ta ci amanarka. Ka kashe komi ta ce sai kai. Ana ɗaura aure ta ce ba ta twarewa. Kuma a murƙushe auren. Wai don ta koma gare ka. Ko ta taita aure ka ɗin. Bayan ta aure ka kuma ta tware gidanka. Amma ka sadu da ita matsayin miji da mata, ta ce a'a walla. Jama'a duk waɗanga abubuwan ana yin su. Duk ana yin su. Allah ya jika wani ba Allah. Ga ce mana akwai suru, akwai labari. Abubuwa ne waɗanda suke faruwa cikin mu. Kuma kana zannan ka za a tahowa a haɗa ba. Aka rama kallon miya fatawa kuma. An ƙwace mai mata, rai ne ya ɓaci. Sai ya te ya auro wata. Malam da ya auro ta an ka kawo mai ita. Ina faɗa maku wajen dai mako guda da shi da ita tsaye aka kwana. Tsaye aka kwana. Kawo masu gadi. Malam yana rabuwa da ita. ‘Yan kwanuka da kaɗan kawai sai ya ji ai ta koma ga mijinta. Ka gami ta ganu kenan auren da tawa wannan. Don ta koma wurin mijinta. Amma da jin wannan labarin ai ka san wannan komai da ta yi akwai gyara tare da shi. Shi an gode abin da ya rance da Allah bai san ta bace ba. Don haka ya kuma mata ku gane, aure addini ne, kuma yi ne ibada ne. In ma har baki gane ba, Allah zai iya jarrabuwarki, ki te ku ta zaman wanda Allah da Annabi ba su ciki, kuma Allah ya ɗauko ɗiya ya baki. Ya zan inda Allah zai fara gana maki arkani daga waɗannan ɗiyan da ki sama ba ta tsarin da Allah da Annabi na ci ba, nan za a fara gana maki arkani. In ba ya hankali ba cikinsu a samu wanda zai dinga ɗirka maki kashi. Ya zama ne ya ce kuma yan akwai mai magana ya yi. Kin taɓi Allah, Allah ya ƙiyahe maki tun duniya ya fara kama ki. To ai yanzu kai mallan in mutum ba lallaɓa ya yi ba ya kuma ma mijin nashi sai kan shekara da shekaru ka yi kwalliya har ka gaji ko ta yi wannan haka nan Allah ya kaddara ya hankuri.
Baki da an kai ma yankan karan shabba, giredi nawa nawa akwai cikin gari da shiyoyi suna nan suna jiran a taya ɗin. Allah bai kawo ba. Allah ya ganar da mu. Da haka aya ta biyu sai Allah ta'ala ya ce fa idza balagna.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Na'am.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Na'am. Ba a yi magana ba akan idda ta yi ɗakinta kuma kai ma ka batta. Idan Allah ya daidaitar da kuka mai kai da ita, la'alla Allah shi farar da wani abu bayan dawowa da ita wanda an mafi alkhairi. Allah ya ci to bisa kaddarawa sakin ya ɗore, ka dai riga ka yadda da ka sake ta. Sai ya ce fa idza balagna ajlahun, a lokacin da ka fahimci ta kusa ƙara iddata, ko kun ka fahimci matanku da kun ka saki suna gab da ƙara idda, fa amsikuhunna bi an turaji'uhun, shine ku kame aurenku, ku yi hankuri ku mai da aurenku bi ma'ruf. Amma fa maye wadda manuharka a zo ai zaman Allah da annabi, ba manuharka ba in ka batta yanzu ta ƙara idda ai aure za ta yi, don haka bari ka ɓata mata tsari. Saura wato al'adar ta guda ta cika idda, kawai sai ka ka ce to ka kama aurenka. Yanzu akwai magana ta ci gaba da ƙirga idda, an riga an ka taka birki. Ita ma wannan matsala ya kamata mu lura da ita. Shi namiji in ya zo ya ce mata ta da yawa saki guda ko biyu, ya kama aure ne, ya mai da aure ne, tsakani ne da ita ya faɗa mata, to yanzu duk wanda zai faɗa mawa matsayin shaida zai tsaza shi. Uba na ciki, uwa na ciki. In ya faɗa masu ko ta ta faɗa masu, wane ya taho kuma ya ce abin da ya kawo shi wurina don ya tabbatar min da cewa ya kama aure ne, to kai uba ko ke uwa matsayin shaidu kuke. Haka duk wani wanda ba ku ba za a faɗa mai ne matsayin shaida. Amma ba ku murje idanu ba, ku ce sai in ba ku da rai, wance ta koma gidan wani, a sai mun mutu. Nan da ranku Allah ya yarda da abin da ya mayar mata ta ko kuna da ranku Allah ya yarda mata ta ta zanta shi. In kuka ce ku nuna jan ido ba ta komawa, ko kai mata aure, to yanzu kun yi aure bisa aure. Shi ka faɗi da gudu, kon mai da mata ta yi, an ka ƙi mayan mai da ita saboda wata manuwa ko wani tunani wanda babu ilimi ciki. To a sani an ɗaura ma wannan mata aure bisa aure. Aure bisa aure kuma musulunci ya yarda da shi? Musulunci bai yarda da shi ba. Ke ki jiya, ku uwayen ku jiya. Don haka in ya ce ya kama aure ne, kuna ganin akwai maslahar da za ta sa Gaskiyar magana wance ta ƙi komawa gidan shi, to ku yi zama ku da shi. Bayan ba mu yadda da magana da ka faɗi ba, tunda kai ka sako ta, kuma wannan magana da ka faɗi musulunci ya yarda da ita, babu yadda za mu yi, amma gaskiyar magana akwai abin da muke son mu yi da kai na maslaha. Ku lura sai in ya gane ya jaya magana ta ya mai da ita shi kenan. In bai jaye ba, in gaba za ku ta yi a wurin mahukunta su shiga tsakaninku sai ku ta yi, amma ga ku yajin rai ku ce haka na za a ɗaura mata aure, ku hau doron san rai wanda ƙarshe kuma babu inda zai kaiwa illa ga halaka. Allah ya kare mu. An fariquhunna bi ma'ruf. In kana ganin a'a dawowar ta ku ci gaba da aure da ita gaskiya akwai matsala, to ka batta. Utrukuhunna hatta tanqadi iddatuhun, ku ƙyale su har su ƙara yadda su, gakka kama auren, tunda ko dai ka dawo da ita gaskiya ba wani zama albarka za a yi ba. Zura mata ido ta gama iddarta. Allah ya ce wala tuda, malamai tafsir ya ce wala tudaruhunna bil muraja'a, gakka ce ka kama aurenka da nuhin ka cutar da ita. Inda ka gane baka da buƙata da ci gaba da zama da ita, to gakka yadda ta kusa ƙara idda ka kama aure, don me? Don ka cutar da ita. Batta ta kammala iddarta, in Allah ya bata wani ta ce ta yi.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Na'am, wannan yana ƙara nuna mana Alƙur'ani magana Allah ce, kuma shiriya ce ta daga gare shi zuwa ga mu bayi ne. In ka dubi wannan aya da Allah ramma ya karanto mana, tana ƙara bayyana abin da wannan aya ke karantawa. Allah ya ce wasarihuhunna bi ma'ruf. Ka gane in kan mai da ita babu zaman da za ku yi na kirki, to ya tabbatunta ta gama iddata ta je ta yi aurenta, shikenan. Shine nan Ubangiji ta'ala ke cewa an fariquhunna bi ma'rufin, alita ta gama iddata. Wa ashidu dhawai adlin minkum ala al-muraja'a aw al-firaq. A lokacin da ka ga dacewa ka mai da matarka da ka saki, to samu wasu nagartattun bayan Allah daga cikin ƴan uwanka ko ƴan uwanta waɗanda an ka shaidar da cewa ka sake su, ka sake ta, sai ka ce tuna mai da aure na da wanci. Ko auren kake tunanin ya ƙare, to sai ka gaya masu aure na da wanci gaskiya ya ƙare, yanzu tana zama ɗakin ta ne don ta yi idda kamar yadda Allah ya ce. Kowane ka yi sai ka kawo shaida, ka saki ka kawo shaida, ka kama aurenka ka kawo shaida. Wa aqimu shahadata lillah, ku tsaye da shaida don Allah. A nan wurin kai da an ka kira aka ce tuwa na taho, dama game da alaƙa ta ne da wanci ta auratayya, gaskiya na fahimci zaman nan ni da ita akwai matsala, to gaskiya ne mata saki guda, in an ka hada da wanda niyo baya kaga sun zan biyu, Amma na ce mata ta zanna ɗakinta sai ta yi idda. Duk abin da ta san ina mata na kulawa lokacin da muna da aure, zan ci gaba da yi. To kai da aka kawa shaida, ka yi shaidan nan tsakani da Allah ga su ɗin da kuma abin da an ka kira ka don ka shaida afkuwa ta yi na sakin da ya mata ko kuma mai da ita da ya yi. Gara ka tsaya kana diban, to ai alhaji ne, ka san mai gidana ne. Idan an ka zo ana biɗar shaida, ta ce a'a, ni saki biyu ya yi min. Kai ko saboda kana yaron mai gida, kai tsayin ka, a'a walla, gaba gana an kai guda ne mai gida ya yi. Irin wannan rayuwa ta mu jama'a, sai addu'a. Mutum ya murje ido saboda abun duniya, kuma ya san ba haka al'amari yake ba. Shi na sa Allah da ya yi mu kuma ya san mu, sai ya ce ku tsaye da shaida don Allah. Zalikum yu'adhu bihi, yin shaida don Allah game da aure ko saki tsakanin ma'aurata, shi fa abin da Allah yake muku wa'azi da shi. Gada kai shaida don wani Allah, yi don Allah. Allah ya ce man kana yu'minu billah wal yawmil akhir. To wane ne ke wa'azuwa da wannan wa'azi da Allah kai mabayi ne game da ba da shaida don Allah a tsakanin ma'aurata ne ko a tsakanin wani abu? Sai Allah ya ce sai wanda ya yi imani da Allah, kuma wanda ya yi imani da akwai ranar lahira, shi ne ke ba da shaida tsakani da Allah. Na haka ban mamaki a ce ma kotu akwai ta daba ta wa'anda jiran kaɗai suke suka ka taho gigice, saboda kana tunanin ya za kai game da ƙarar da an kai ma. Su ce kwantar da hankalinka, nawa za ka ba mu mu shiga mu tabbatar da gaskiyarka? Akwai haka nan ko babu? Su suna ganin na abinci yake. Wannan ba magana lauya ne aka yi ba, in shi ko bai sani ba, inna ma dai kullin sharri ya iya. Amma gakka ce wai ya san wani boko ko ya san wani ilimin addini, ko titiriti ba shi da shi na ilimin addini ko boko. Amma tun da shi yanzu ya iya kullin sheri, ya iya kotu, ya iya zama da alkali, ya iya zama da sakataren kotu, rijistara, ko duk abin da za a yi na kulle-kulle, a kulla mai gaskiya a cusa cikin takaici da mugun abu, ya iya. Don haka taho, faɗa min gaskiya abin da kake ciki. A to gaskiya kana da matsala, amma dai nawa za ka ba mu muhishe ka? Ba maganar lauya aka yi ba, in ba ka samu lauyoyin da adda imani ba, tunda akwai su ko. Shi lauyan zai taho shi duk abin da ya ga dama na tabbatar da laihi ga wanda bai da shi, ko a tabbatar da gaskiya ga wanda bai da ita, amma dai kawai kawai abin da zaka bayarwa. Allah ka shirya da mu gaba ɗaya. Shi ne sai in kana diban rayuwarmu, in ana magana ai gyara, ai gyara, ai gyara, sai ka ce to wai ta ina za a faruwa? Eh, wannan wata kwali ne bakin kotu yake zanne, ya iya murɗa gaskiya a mai shi ta ƙarya, ko a murɗe ƙarya ta koma gaskiya. Shi ko wannan da tikiti ne, lauya ne, an yadda ya shiga ya kare mai buƙatar shi kare shi ko shi kuma sai ya saki layi. Wani ɗaya daga cikin lauyoyi yake ban labari, muna maganar matsalolin kotu da shari'a ta Najeriya. To shi headquarter ta jiha yake yaka aiki, sai ya ɗebe min hulla ta yi, sai ya ce kaga hullar ga? Na ce awo. Ya ce yanzu in ka tai wurin wanda ka sai da ita, ai ciniki za ku ko? Na ce ƙwarai ku. Ya ce to haka shari'a take, ka tai da shari'a ka kotu, Ko wurin can ba wurin can ba abin nan lauyoyi. Ka faɗi kawai ga matsalarka, sai a nuna ma to nawa za ka bayarwa. A yi shige da hice cikin constitution, a samu inda an ka laƙi an ka hishe ka. Shi yake gaya min haka. Allah ka shirya da mu. Da haka Allah ya ce ku yi shaida don Allah, kuma abu ne wanda Allah kai maku wa'azi da shi ya ku masu imani, masu imani da Allah da kuma ranar lahira. Allah ya ce wa man yattaqillaha fima amara bihi min amri talaq wa ghairi, duk mutumin da ya dogara ga Allah ga al'amarin sakin mata tai ko wani ne daga cikin al'amura ne na rayuwa. Mu fahimci wannan. Ka ji tsoron Allah wurin sakin matarka, ka bi tsarin da Allah ya ce, ko ka ji tsoron Allah ga kowane irin al'amari naka, kowane irin al'amari ka ji tsoron Allah. In za ka yi, ka yi don Allah. In za ka bari, ka bari don Allah. Kaza zan yi don Allah ya ce, zan bar kaza saboda Allah ya ce in bari. Ka zan mai kiyaye dokokin Allah ga al'amarin sakin matarka, ko al'amarin kasuwancinka, ko al'amarin shugabancinka, ko al'amarin karantarwarka. Sai Allah ya ce to duk wanda ya siffanta da wannan siffar, ya ja'al lahu makhrajan min kurabi dunya wal akhirah, sai Allah ya sa mai mahita daga bakin cikin duniya da lahira. Kaga ashe cikin matsalar saki mace kana ya gama da bakin ciki. Cikin matsalar sakin mace kana iya gamuwa da bakin cikin da zai zama maka damuwa a rayuwarka ta duniya, kuma ka tai lahira ya zama maka damuwa. Amma in ka ji tsoron Allah fa, an ce kakka sake ta sai tana da tsarki, ko ka saki kamin ta ƙara idda, dama saki guda kai ko biyu. In kana son ku ci gaba da zama sai ka kama aurenka. In ba ka so ka bari ta cika iddarta ta ta auri wani, kai yi tsayin kanan tunda haka Allah ya ce. To wallahi Allah zai sa ma mahita. Allah zai iya baka wadda ta hita, ko Allah zai iya gyara ma ita kuma ya sa ku sake dawowa. Duk Allah na iya haka. Idan kai da ita kun kai ma Allah ba daidai ba, wala za ku ɗanɗana ku da kutunan duniya. Ku yi hankuri. Balarabe ka cewa wa bil misal yattadhihu al bayan. Jiddadu in kana karantar da mutane to dinga kawo masu misali, nan za su gane abin da aka nufi. Yanzu haka akwai wani bawan Allah, ba mu ƙare tattaunawa ba tsakani ne da kes ɗin shi, shekara guda da wani abu na wuce, yana aure da amarya ta yi. Haka kawai sai ta kwashe kayanta ta yi garinsu can tsakanin Maraɗi da Damagaran, can take, can take. Yana bugawa, wance ta zo gida, aw lalle ga tunan ta zo gida. To mi ta ce? Kai, auren nan naku ba shi, ka sake ta in kana sakin ta, in kuma baka sakin ta turo ma kuɗinka. Yana ganin kamar wargi ne, ko da yake asa kawai sai ya ji kukan alert, account ɗin ya kuka. Ya ci duk abin da an ka san ya kashe shekara 4 da na wucewa, an ka gangamo an ka turo mai. Ya ce wallahi malam, abu da nika faɗa maka, shekara guda babu ran da ban kuka. Kuma wallahi malam, Allah ya isa nika ta yi mata. Ni ce ya ce tabbas mallam. To yanzu abin da ya kawo shi nan wata 3, waɗanga watannin da nika yi maku magana, waɗanga watannin 3, kawai sai ya gaba wannan ba ana ta kira ne, ana ta kira ne. Ranar sai ya ɗaga namba Yana ɗaga namba sai ta ce, ai ni ce kai ta kiranka, amma ko ka saurara, ka ki saurarawa. Ta ce ka yi hankuri, akwai bayanin da zan maka. Kaga abin da ni ta yi, in baro gidanka babu shiri babu mi, ashe sihiri an kai min. Shi wanga da nake aure da shi, shi ne ya sihiri. Kuɗin da an ka turo ma duk gaba ɗaya shi yabba kai da su. Kayana da an ka kwashe da gidanka ba a dire da su ko ina ba sai gida ne. Da wuri uwaye na ka taimaka maka, uwayen nau ya riga ya ƙare da su. Duk in ba maganar shi ba, ba su jin ta kowa game da aure na da kai. Amma kuma abin da naka sai in faɗa maka, yanzu wata 2 zuwa 3 da na wuce, haka kawai muna zina sai ya ce wallahi ai ni ne maki sihiri, na haɗa ki da shiɗanu aljannu su burku cike ki, ki taso ki yo gida. Na sami jinki ya sake ki dole. To su ku kasu ka'idar malaman ruqiya, ko in ce ruqya, in mai sihiri ya bayyana da shi ya sihiri, to alama ce ta sihirin ya kai, alama ce ta ya kai. Na haka ai babu yadda za a yi ki koma ga wannan mutum. Abin da nake son mu kawo, ku dibi irin abin da shi wancan ya yi na raba ta da mijinta. Abu ne wanda Allah ka so? Ba abu ne wanda Allah ka so ba. Ku dibi irin goyon bayan da ta bashi da uwayenta. A ce daga kwashe kaya gidan miji sai gidan wanda ka son ya aura, ba magana idda, ba magana ɗaurin aure. Jama'a, anya akwai yadda da Allah cikin lalura ga yayin takaddama anna ana yi. Ita son ta kai ta bar gidan, shi kun son ta kai sai ya kai ta dawo mai. Don haka aka maka Allah mi a hukuncin wayar da taka bugo min. Da haka da miji da namiji da mace, duk wanda bai ji tsoron Allah cikin lalura auren su ba, wallahi zai gamu da halin kakane kai tun nan duniya, balle kuma ya an lahira. Fatan mu Allah ya ba mu ikon kiyaye dokoki ne a cikin auratayyar mu da kingin al'amuran mu na yau da kullum. Kuma nan da yadda Allah za mu taka birki. Gobe in Allah ya mana ni'imar gani, za mu ci gaba daga inda muka kwana. Fatan mu Allah ya ba mu ikon kiyaye daidan da muka waɗi, kuma Allah ya taimake mu abin da aka faɗi ya zan sanadiyar gyara kurakuranmu da laihukanmu, kuma Allah shi mana jagoranci a cikin al'amuranmu. Na'am.